Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokacin, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda ‘yan uwa suka nemi darasi akan wasu ‘yan jumloli haka na yau da kullum, wanda za su faɗa da Larabci, shine darasin namu yau ya zo da sunan yau da kullum. Fatan dai jama'a za a gane kuma za a fahimta. To, da farko idan wani zai yi tambaya ce ina za ka je ko kuma ina za ki je, ya zai faɗa da Larabci? To, idan da namiji yake sai ya ce, idan zai ce ina za ka je kenan, sai ya ce ila aina anta zahib, ila aina anta zahib. Idan kuma mace ce sai ya ce ila aina anti zahiba, ila aina anti zahiba. Ina fata an gane. Sai kuma idan wani ya ce zai ce zan je kasuwa, abin da zai ce da Larabci shine sa'adhhabu ila suq, sa'adhhabu ila suq. Sai kuma idan wani yake tambaya sai ya ce me ke faruwa ne? To, abin da zai faɗa da Larabci shine malladhi yajri, malladhi yajri shine da Larabci, wato me ke faruwa, me ke faruwa ne. Sai kuma idan wani ya ce ya ga sabuwar mota, shine na ga sabuwar mota, ya faɗa cewa ya ga sabuwar mota sai ce na ga sabuwar mota. To, abin da zai faɗa da Larabci shine ra'aitu arabatan jadidatan. To, kun ga kun samu wata ƙarin wata kalma, araba. Araba ita ma tana nufin mota, kamar yadda kuka san mota a Larabci ita ce ake cewa sayyara. To, da Larabci ita ma kalmar araba wannan kenan, ku yi haƙuri, wannan kenan ita ma tana nufin mota, araba. To, da araba da mota su ne, ku yi haƙuri, da araba da sayyara su ne mota. To, idan mutum zai ce na ga sabuwar mota sai ya ce ra'aitu arabatan jadidatan. Idan kuma za ku yi amfani da sayyara sai ku ce ra'aitu sayyaratan jadidatan. Ina fatan dai kun gane.